Babu sunayen tsaffin gwamnonin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a jerin farko na sunayen da shugaba Bola Tinubu ya aikewa majalisa domin naɗawa mukamin ministoci a gwamnatinsa. Sai dai akwai sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da ya sha faɗar cewa ba zai karɓi mukamin minista ba a sabuwar gwamnatin Bola Tinubu. Ƙarshe sunansa ya fito a jerin sunaye 28. Nasir El Rufa'i, tsohon ministan Abuja a zamanin mulkin Olusegun Obasanjo, ya yi tsawon shekaru 8 yana gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC tun daga shekara ta 2015 har ya zuwa shekarar 2023. Kazalika akwai sunan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ya shekara 8 yana gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP dai sun sha zargin cewa Nyesom Wike na yi wa jam'iyyarsa ta PDP zagon ƙasa, musamman ma a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata na shekarar 2023 da ya jazawa jam'iyyar ta faɗi. Bugu da ƙari, akwai sunan tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar da shi ma shekara 8 tsawon wa'adi biyu yana gwamnan jihar tun daga shekarar 2015 har ya zuwa shekarar 2023. Daga jihar Katsina kuwa, an tsammaci sunayen tsohon gwamna Aminu Bello Masari ko kuma Sanata Abu Ibrahim, sai gashi an ga sunan barista Hannatu Musa Musawa da na tsohon manajan daraktan bankin bada lamunin gidaje na mortgage kuma sakataren gwamnatin jihar Katsina a halin yanzu Akitat Ahmad Musa Dangiwa, lamarin da ya bar Katsinawa cikin mamaki. Kazalika cikin kasan farko na sunayen da Bola Tinubu ya aikewa majalisar akwai shugaban riko na jam'iyyar APC ta ƙasa Sanata Abubakar Kiyari da sanannen masanin nan Farfesa Ali Pate da ambasada Yusuf Maitama da kuma Dele Alake. Kazalika 'yan Najeriya sun yi ta tunanin ganin sunan tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da na jihar Kebbi Atiku Bagudu, sai dai babu sunayensu a wannan jerin sunayen na farko da aka aikewa majalisar. Sai dai shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio da ya kammala karanta sunayen mutanen ya ce kasan farko kenan na sunayen da shugaban ƙasar ya aike musu, ana kyautata zaton zai turo ƙarin waɗansu sunayen daga baya. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.